Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Yadda aka kusa yi min auren dole lokacin ina 'yar shekara 13, in ji Rahama Sadau. Fitacciyar jarumar fina-finan Hausa ta Kannywood Rahama Sadau, wacce yanzu haka take taka muhimmiyar rawa a fina-finan kudancin Najeriya da Nollywood, ta bayyana wani sirri dangane da rayuwarta. Bayan wata tambaya da aka yi wa jarumar akan hanyoyin da za a bi a kawo ƙarshen auren wuri da ake yi wa yara mata a nahiyar Hausa da arewacin Najeriya, jarumar ta bayyana cewa ko ita ma an so a yi mata aure lokacin tana 'yar shekara 13 a duniya. An rawaito jaruman na cewa mutane da yawa suna yin iya bakin ƙoƙarin su wurin bayyana illar auren wuri da ake yi wa yara mata. Amma matsalar abu ne wanda an jima ana yin shi, kuma yanzu da mutum ya fara maganar, malaman addini za su yi ca a kan shi. A ɓangare na, ina yin ƙoƙarin zama da iyayen yaran na yi musu bayani akan illolin. Ko ni nan da kuke gani, an so a yi min aure lokacin ina 'yar shekara 13. Ina yi wa mahaifiyarmu jinjina domin ita ce kullum take ƙoƙari wajen ganin mun zama wasu a rayuwa. Rahama Sadau dai ita ce fitacciyar jarumar Hausan nan da aka kama da laifin yin waƙa da rungume-rungume da wani mawaƙi ɗan garin Jos a shekarun da suka gabata. Jarumar ta samu kyaututtuka kala-kala a ɓangaren wasanni. Ta samu kyautar gwarzuwar shekara a shekarar 2014, sannan ta ƙara samun kyautar a shekarar 2015, sannan ta lashe gasar gwarzuwar Afirka a shekara ta 2015. Da na subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar tsakar gida.